Sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar da kuke kallo, katafaren kasuwa ce wadda aka taso daga Government House zuwa nan, wadda kasuwa ce wadda ta shahara da kama daga sai da sakan 'yan mashin, tsohon mashin, da kuma irin yadda ake hada-hada ta gyaran mashin. Kamar da kuke kallon mu a halin yanzu dai, ga wuri nan dai ya kan kama waɗanda an taso da su daga can Government House zuwa nan wuri sabuwar kasuwa wurin 'yan katako, kamar yadda kuke kallo. Kuma insha Allah, cikin iyawa Allah, kamar yadda kuke kallo, za mu ci gaba da kawo maku irin yadda wannan kasuwa. To alhamdulillah, gashi nan dai an fara hada-hada, kuma an ba su wurare daban-daban wanda suke ci gaba da karo. Don haka wannan gidan TV na Bahasan TV ya ziyarci wannan wuri inda mutane ke son su gudanar da wannan kasuwancin su. To alhamdulillah dai, kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai wannan kasuwa ta taso daga Government House zuwa nan. Allah ya sa albarka kuma ya kawo ci gaba mai amfani.
San 40 da wani abu zama guda a ce ka tashi, za ka ji ba daɗi wallahi, za ka ji ba daɗi.
To dawo kunan wurin, wani tabbaci za ka ba mu na jin daɗi?
Tabbas nan wurin alhamdulillah, jama'a gari da ka wucewa ma suna ta mana fatan alkhairi, kuma mun fara ganin haske nan wurin, saboda mi duk wanda zai zo, su kansu ma yan area sun ba mu cewa gaskiya gaskiya sun ji daɗin dawowar mu cikin shi, saboda kamar mun raya anguwa.
Kuma ƙara tsamin tsaro ne da unguwar da sauransu.
Haka ne.
To da ƙarshe, wace fata gare ka da abokan aikin ka da kuma yan uwa da abokan arziki?
To ina wa kowa, duk wanda ya sai yana cikin wanka taya tamu wadda an ka tada mu, duk abin da muka ji mu yi haƙuri, mu san da cewa komai muƙaddari ne. Ko da a cewa gwamnatin ba ta da mu, wata tana iya tada mu. Mu san da cewa abin kaddara ne, kuma duk kaddaran mutum baya wuce ta. Kuma muna fata wanga abin ya zama muna alkhairi.
To Allah ya tabbatar da.